Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ni daga tashar mu ta Asra 24 TV Gaskiyar Zance. Ga takaitattun labaranmu. A yau Laraba, Majalisar Dattawa ta fara tantance Janar Christopher Musa, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa a matsayin sabon ministan tsaro. Ana sa ran tantancewar za ta fayyace irin shirin da zai kawo wajen magance matsalolin tsaro a faɗin ƙasar. Shugaban ƙasa Tinubu ya yi ganawar sirri da shugabannin tsaron ƙasar. A wajen ganawar ya umarci da su ƙara ƙaimi, su matsa lamba wajen yaƙi da ta'addanci, garkuwa da mutane da sauran rashin tsaro a dukkan jihohi. Tinubu ya ce dole ne mu dawo da kwanciyar hankali a ko'ina a Najeriya. A ɓangaren tattalin arziki kuma, gwamnatin tarayya ta buɗe FGN Saving Bond na watan Disamba. Za ka iya saka jarin 1,000 a kowane unit, mafi ƙarancin adadin shiga 5,000 ne. Ribar da gwamnati za ta biya ka ta kai 13.839 a shekara. Wannan dama ce ga masu son tanadi cikin aminci. Waɗannan su ne takaitattun sahihan labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV Gaskiyar Zance, tare da ni Rahama Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da kasancewa da mu.